A gaskiya Nana 88, gaskiya ni ban taɓa sanin ke wawuya ce, daƙiƙiya ce, baki san me kike ba sai yau. Ban taɓa sanin ke doluwa ce, wawuya ce ba sai yau, wallahi tallahi. Ai kowane ɗan adam yana so ya ga asirinsa ya rufu, kamar yadda ke ma kike son asirin ki ya rufu. Kwanaki nan ba a miki bidiyo ma ana attempting ɗin bidiyon naki. Kika zo kike mana kuka, kina cewa wata tana bibiyar ki da sharri. Nan kwanaki wata kuma ta zo tana wai wai ta ce miki wai sai ta ga bayan ki, bata ma nuna menene ma take so ta yi akan ki ba, ma kika zo kike mana kuka, baki san me kika musu ba. Wallahi kamar yadda kike son ke asirin ki ya rufu, kowane dan adam yana so ya ga asirin sa ya rufu. Kuma duk wanda ya rufa wani asiri, mutum ɗaya, in ka rufa mutum ɗaya asiri, wallahi sai Allah ya rufa maka naka dubu. Yanzu me riban ki? Me kika samu? Ba ke ta yi wa laifi ba fa, ba ni ta yi wa laifi ba, ba kowa ta yi wa laifi ba, Allah ta yi wa laifi. Tsakaninta ne da mahalicinta. Tsakaninta ne da mahalicinta. Ba ta yi daidai ba. Tabbas ba ta yi daidai ba, ta tafka kuskure. Amma shirka ta yi shi ne tsakaninta da Ubangiji. Yanzu wannan posting da kika yi, mu taru a ce gaba ɗayan mu na duniya nan mu taru mu ɗauki hukunci mu kashe ta kai. Zai hana Allah ya mata hisabi, Allah ya mata hukuncin da ya ga dama? In ya ga dama zai yafe mata, in ya ga dama sai ya mata hukunci. Amma abin da kika yi ba zai hana ko ɗaya ba. Da kuka ganta, maimakon ku mata faɗa, in ma za ku kai ta station ɗin ne, in ma menene, ku ja mata kunne ne, tun da dai ta ga asirinta ya tonu, an mata terere, wallahi ko ba ku mata bidiyo ba za ta sake aikata irin wannan abun ba. Amma ki rasa abin da za ki yi, wai wai bidiyo da kanki da hannunki, kuma mace ‘yar uwarki, ki zo ki ɗauki bidiyon ta kina yaɗa wa duniya ga abin da ta yi. To me riban ki yanzu? Wallahi wallahi Balkisu tafi ƙarfinki. Balki tafi ƙarfinki. A nan Abuja take zama, wallahi mota ɗaya da take hawa zai siya gidajen ku, irin gidan ku guda 10. Kuma duk abin da ta yi ba wani ta yi ba, kina cewa wai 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 ta kila uban wani ne, kila kaninki ne, kila yayan wani ne, kila waye waye. No, neman duniyar ta take yi, kuma ba ita kaɗai take yi ba. In dai da a ce asirin kowa zai tonu, wallahi wani ko taka ƙasa ba zai iya ya fita waje a gan shi ba. Wasu suna cin jarirai, wasu suna shan jini, kowa ya sani, wasu gashi nan, amma kuma kowa tafiya yake yi saboda neman duniya, ba abin da ba a aikatawa. Saboda nata Allah ya nuna muku a idonku, maimakon ku san yadda za ku yi, ku ja mata kunne, ku ƙyale mata ta tafi, sai ki zo ki posting. Me kika samu yanzu? Me ribanki? Ki tunani mana, inda a kanki ne ya faru aka miki haka, ya zaki ji? Wallahi baki kyauta ba, wallahi tallahi baki kyauta ba, baki daidai ba kwata kwata. A nan dai baki burge ni ba, wallahi baki burge ni ba. Kuma ita Balkisu ta san ba ta yi ba daidai ba, amma kalle ta yadda kika maida ta abin tausayi. Kisa ta yi? Sata ta yi? Ba ta yi kisa ba, ta yi sata ba, shirka ta yi tsakaninta da mahalicinta. Wallahi in wannan ne halinki, ki daina, don wallahi tallahi ba abu ne mai kyau ba. Ya kamata mu ɗau darasi, mu ɗau darasi akan tone-tonen asirin mutane, akan Babiyana. Kalli Babiyana, yanda Allah ya yanda ta zo tana kullum tana ƙoƙarin ta tona mutane asiri, amma Allah ya tona mata nata guda ɗaya, ya hana ta sukuni. To wallahi wannan in shine farkon yinki, kar ki ƙara, dan ba abu ne mai kyau ba. Kowane ɗan adam yana da sirrinsa, kowa yana da kashinsa a gindi. Kina laifi, ina laifi, kowa yana laifi. Duk mai rai in dai ɗan adam ne a duniya na, ba wanda baya laifi, sai dai Allah ya yafe mana. Amma wallahi baki kyauta ba, tsakani da Allah baki kyauta ba. Allah ya sa mu dace.